Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
Ku tsaya a nan wajen. Kaje bari in shiga in magana sai ku shigo. Salamu alaikum. Malam Musa, jiran da muke yayi yawa. Ka san fa lokaci yayi, saboda haka gaskiya ga hukuma nan sun zo.
Hukuma?
Hukuma.
Su shigo.
Yawa, Allah bai na gaya musu sun ce ma mu shiga.
Alaikum salam.
Yawa, yalla bai. Wannan shine Malam Musa.
Malam Musa, mun zo za mu tafi da kai ofis ne.
Tafiya? Akan me?
Akan maganar waɗannan takardu.
To, da Allah ku bani 'yan mintuna. Da yanzu ma kun ga irin takardun a cikinsu ne nake nema in ɗan shiga in ƙara dubawa don ya zama mun tafi da su an samu hujja ko ta zuwa.
Ba mu da wannan damar yanzu. Saboda ka san mahimmancin waɗannan takardun, takardu ne masu daraja sosai na maƙudan kuɗaɗe. Saboda haka dole sai mun je ofis mun bincike ka, saboda ba mu yarda cewa ba ɓoye su kai ba.
Haba mana ranka ya daɗe. Ya kamata ka dinga sanin yadda za ka yi wa babban mutum magana. Mahaifinmu ba zai taɓa ya aikata irin wannan abun ba.
Ke za ki koya mana aiki ne?
Ba wani koya aiki, amma abin da ta faɗa gaskiya ne. Kuma wallahi baba ba za ka faɗa ba.
Ba za mu gane haka ba. Dole sai mun tafi da shi ofis bincike, shi zai tabbatar mana da shi ya ɗauka ko ba shi ya ɗauka ba. Malam Musa, bismillah.
Je.
A baba, tsaya kawai.
Ba komai, ba komai.
Aikin sa yake kawai, ku mu tafi.
ba
Ni zan je ni.
Alhaji, Abba, ba za ka bi su ba.
Ni ya kamata in je baba. Eh.
Mu je.
Mu je. Ban je ba, mu je, mu je.
Alhaji, za ka je ba. Alhaji.
Mu je.
Alhaji.
Ku kwantar da hankalinku Hajjaji, zan je in ji da komai. Ba dole zan je in ji da komai.
Kima ka suka ɗauko mutane kamar wanda ya kisan kai.
Mabaruka.
Na'am anti.
Shi wancan ɗin waye shi?
Anti, shine Haidar ɗin wanda zan aura.
Dama tare kuka zo?
A'a, ni ma anan na gan shi. Ya zo ne akan matsala da daɗi ta faru tsakanin shi da mahaifin shi.
Na'am yaya, yanzu 'yan sanda suka zo suka tafi da baba. Eh, sun zo sun tafi da shi. To.
Minti 5 da tsohon nan ya roƙa ta cika. Muƙaddamar wa gidan nan.
Tsaya, ku tsaya, ku tsaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ku zo kuna mana haka a ƙofar gida? Eh? Kun zo mana gida gaba ɗaya kuna ruguje a kan menene ne? Waye turo ku?
Ke dalla malama, rufe mana baki, mun yi magana da mai gidan naku. Mai gidan ne ya ce mu ruguje.
To waye mai gidan? Mu ne da gidanmu kuma ku zo kuna rusa gida ka ce.
Dalla ku yi mana shiru. Ali Adnan ne ya ce mu ruguje.
Kin gani ko? Dan kuka ne zai uwarsa jifa. Kin gani? Ga irin abin da kika jawo. Kin ganta na yar banza. Yar renin wacce ba ta da mutunci. Ba na gaya miki na ce miki ba na son ki aure shi. Ba na son ki aure shi. Amma kin masifa kika nace. Ki rabu da Ai ma dalla can.
Allah ku yi mana shiru dalla. Ke ni kike cewa dalla?
Kamar rani.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala.
Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa.
Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Ke ce dalla.
Kamar ni? To ai ba ita zaka da ka ba, wannan yan banzan ga ta na ita zaka da ka. Eh, kuma me yake kika ja mana? Aikin banza, aikin wafi, sai da na gaya miki, na ce miki ba ruwanki da shi.
Ki mai shiru mana.
Ka ce ai shiru.
Dalla ku yi mana suru dalla. Salamu alaikum, alhajin Allah.
Kar ku taɓa komai, ku jira umarnina nan da awa 1. Idan ba ku ji ni ba, ku duce gidan.
Awa 1. To an gama, alaji. To shi kenan. Kun ci sa'a, an bani awa 1. Nan da awa 1 ku je ku ɗeba kayan ku, zan ruguje gidan.
To ku yi gaba, ku zo mu je mu haɗa kayan ku mu je, ku mu je. Ke kuma sai ki ta tsayuwa a gurin aikin banza. Ko ma me yake kika ja mana? Ai duk ke kika jaza mana bala'in nan da.
Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri, ban biɗar a wani ƙari, a wani ƙari kai ka zamgare ni jari, jari, jari na barin ka kwana ta.
Yaya kuma ya tafi ya barki?
Anti, ina tunanin wani abu ne mai mahimmanci shi yasa ya tafi.
Ah, kai, me haka baba? Sake shi mana dan Allah, sake shi.
Wallahi babu inda za ku je da baba.
Kai za ka hana mu tafiya shi
Baba, me kai musu?
Allah ba wanda ya isa. Wallahi yaya.
Me ya faru?
Akwai kwanaki na zo da wasu takardu, ba ka ganni ba?
Na ga takardu.
To wa'annan takardun aka nema aka rasa, duk shi ya kawo wannan kace na ce ne.
Takardu?
Takardu ne na ofis, Alhaji ce lallai lallai a kai musu a yanzu.
Takardu?
Eh.
Wai baba, akan wannan takardun ne?
Kwarai, akan su ne.
To ai suna guri na.
Eh?
Suna guna.
Ka ji maƙaryaci, ƙarya yake.
Gurinka?
Ina zuwa, bari in je in ɗauko muku su yanzu.
Eh, kuma ku jira, wallahi ba inda za ku tafi da shi. Ku jira, yanzu zai je ya kawo. Ka tafi tafi can da Allah. Mu za a wannan? Mu za a ga wannan?
Kunya ne, sai sun ji kunya a wajen Wallahi sai kun ji kunya.
Wallahi sun ji.
Ku dinga mana rashin mutunci a cikin gida.
Ku zo har cikin unguwa ku tozarta babanmu, to wallahi ba wanda ya isa tafi da shi. Ai wallahi tun da ya ce zai je ɗauko takardun nan, kun tafi da shi, Allah ya tsina.
Allah ya ba za a ga takardun nan ba sai an tafi da shi.
Wallahi ba za a tafi da shi.
Mu jira mu bashi, jira ya bashi lokaci.
Wallahi ba za a tafi da shi.
Ba za a gansu ba fa.
Yauwa, yauwa, ina zuwa.
Gashi nan, gashi nan, ga ɗan halal.
Ga su.
Su ne kuwa.
Alhamdulillah.
Allah ya biya ka yaya.
To Haidar, ya aka suka zo hannunka?
Salamu alaikum. Na baba, aiki kake ne?
Kai. Kar ka zauna, muhimman takardu ne na.
To, aiki kake ta yi?
Eh.
Bara shiga ciki.
To. Hello? Takardun ne ma yanzu nan aikin nake, da Allah minti ɗaya kawai a jira ni, gani nan. To, ina zuwa.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, oh, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Kai, tafiya ba ya takardun nan?
Sauya ni, kin sauya na kwana ɗaya.
Na kira shi wuce.
You're trying to call is currently switched off.
Me yasa kashe? Bari kawai na kai masa ɗaki na dawo. In yi dana bashi. Sai na je na ajiye kuma har sai na manta shaf, ina zuci zucin kada ne ma magana. Wallahi tallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Haidar, Allah ya ma albarka.
Amin, amin, amin.
Allah ya baka abin da kake nema.
Amin.
To ga takardu sun samu.
Kai, gaskiya ba mu yadda da wannan magana takardun ba, aje ba mu gani.
Gaskiya wallahi sai mun gani.
Kai ma dai ka faɗa. Haba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi su ne original.
Su ne?
Eh.
Su ne?
Ka shaida?
Yallaɓai, su ne.
To sai me kuma, sai mu tafi ko?
Sai me?
Malam, da Allah ana muku magana, sai me?
Shikenan ko da sauran wani abu?
To ai ya wucewa ko?
Sai ku tafi.
Ku tafi.
Shikenan, mu je.
An dai ji kunya wallahi, zuciyarka ba Allah.
Kai.
An dai ji kunya wallahi.
Yalla bai.
Ma fasa ba kai a unguwan nan. Dalla shi kamar wani wannan.
Wani ɓukeken kansa yadda ka san lude.
Haidar. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya baka abin da kake nema. Ka san shi lamarin Ubangiji haka yake. Wani abun ba zai baka ba sai ka sha wahala. Wani sai ka ci duka, wani sai an wulaƙanta ka, wani sai an ɗaure ka, wani ma sai ka bar gari. Ku zo mu tafi.
To baba.
Allah ya baka babban yaya.
Malam, kaga awa ɗaya tana cika, ba ɗaga ƙafa, ba shan ruwa, ba ƙetare hanya.
Za mu rushe gidan nan. Na faɗa ma kawai, kakkai mun wata magana.
Zuwa ne in ba ku haƙuri, kayan muke haɗawa. Don Allah ku yi haƙuri.
Malam, ka je ka fito da kayanka.
Ina son ka sani kowane ɗan adam akwai tashi kaddarar. Ba komai, akwai Allah.
Mu ma mun san akwai Allah.
Mutumina, ni tun da nake ban taɓa ganin tozarci da cin mutunci irin wannan ba. A ce mutum yana cikin gida ba sanarwa a ce zo tashi, to idan ya tashi ina zai je? Wallahi idan ni ne sai na kai ƙara.
Kai, mu fa cika aiki ne namu, an riga an biya mu. Awa ɗaya tana cika za mu ƙaddamar ba ɗaga ƙafa ba kure-mure doron wannan kayya.
Wai kaga yarinyar ga ita kuma ta shaƙi iskan yanci.
A mun ɗora musu wannan ƙaddarar ba dole ta yaka ba, in ba ta yaka ba ba za ta nuna mana ƴar kuka ce ita.
Ba wai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mabaruka. Ina kika je muna cikin wannan yanayi?
Mama, ai ma kin san inda za ta je. Ta tafi ta faɗa wancan mayan za mu tashi mana.
Fadila, ina Abba?
Ina ciki.
Allah ya tsine wa wannan yaro.
Amin dai.
Wa alaikum salam. Mabarka.
Na'am Abba. Abba, dama na faɗa maka Allah ba zai taɓa tozarta mu ba. Yanzu ka mai da wa'annan kayan, wannan gidan ya zama namu.
Kamar yaya?
Cikin kwana ɗaya.
Ya aka ya zama namu? A sani na baki da wani asset da za mu iya samun wani gidan. Ya aka haka ta faru?
Abba, gidan su Alwan na je. Na roƙi mahaifinsa ya ɗaga mana ƙafa ko iya na yau ne. Ya ce a'a, bayan na tafi sai Hajiya ta kira ni.
Hajiya Maryam?
Baruka, na san kin san wane ne mahaifinki. Domin shi yana da taurin kai musamman akan abin da yake so. Da haka abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Tunda har ya buɗi baki ya ce, in dai har kuka ga kun zauna a cikin gidan nan sai dai in siya kuka yi da kuɗinku. Zan baki wannan kuɗin ki je ki kai masa.
Da gaske anti?
Mabaruka kenan. Kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne ba. Yi wa kai ne.
Anti Maryam, ban san da bakin da zan gode miki ba.
Mabaruka kenan. Kullum addu'ar da mutum yake, Allah ya bashi yanda zai yi domin ya taimaki ɗan uwansa. Duk halin da kuka shiga babu yanda za a ina da yanda zan yi in taimaka muku in bar ku a cikin kunci da wata masifa ko tashin hankali. Kin ji ko?
Na gode Anti Maryam, Allah ya biya ki da mafificin alkhairi.
Kar ki damu Mabaruka, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba komai ba ne ba.
To anti.
Ba komai.
Cikin kwana ɗaya, soyayya mini fan ɗaya, ya haɗiye ni gaba ɗaya.
To Mabruka, lafiya na ga kin dawo? Ko dai kin haƙura ne kin yi da zaki aure Alwan ɗin?
A'a daɗi. Kuɗin gidan ne ga su nan na kawo maka.
Kuɗin gida?
Ga su.
Ban gane kuɗin gida ba. Mabruka, Ya kika samu wannan kuɗin haka, ko dai duk kuɗin auren naki ne?
Dan Allah Daddy, ka dakata da tambaya ta kuɗi, ga su nan a gabanka, ka bani shaidar da za ta nuna cewa gidan nan ya zama mallakin mu. Dan Allah Daddy, Abba na ba shi da zuciyar da zai iya jure tozarci.
Ikon Allah. Amma shi in ya tozarta ni ba komai ko? To, tunda kin kawo kuɗi shikenan.
Abba, wa'annan su ne takardun gidan. Ba na son in dinga ganin ka a cikin damuwa, ka saki ranka.
Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Yanda Hajiya Maryam ta share mun hawaye na, Allah ka share mata hawayenta don mutuncin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Allah ka bani iko yanda ni ma zan faranta mata don mutuncin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Mabaruka.
Na'am Abba.
Da ban samu ya kamar ki ba, da ban san yadda zan yi ba. Allah raba ki da duniya lafiya. Allah saka miki da alkhairi. Yanda kika faranta mun, Allah ya faranta miki.
Abba, me amfanin rayuwa ta har in dai zan ganka a cikin damuwa ban yi ƙoƙarin cire ka ba? Abba, yanzu ka share hawayenka, ka tashi ka je ƙofar gida ka faɗa wa 'yancin mutanen su bar mana ƙofar gidanmu.
Nagode.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Ko ina za mu je? Oho.
An yi Allah Allah nake mu tashi daga gidan nan saboda kar a samu a ɗaura wannan auren, don wallahi da ai wannan auren gwara mai tagalantoyi akan titi.
Allah dai ya kyauta.
Assalamu alaikum. Ke, da kuma hulata.
Mabaruka.
Na'am mama.
Motar ɗiban kayan ne ta zo, na ga babanku ya fita a fusace?
A'a. Kawai dai yanzu wannan gidan ya zama namu.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana.
Mama, shi kin san Allah ba yanda baya yi.
To yanzu gida zan mallake na. Ga shaida.
Ban gane me kake faɗa ba, gida ya zama mallakin ka ta yaya?
Sai ka kira wanda ya saka, sai ya gaya maka.
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji.
To sai ka bari in samu tabbaci daga sama. Hello, ranka ya daɗe. Ok, to shi kenan ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka, yanzu mun samu tabbaci. Amma da ko mutuwa bata isa ta hana mu mi filar da gidan nan ba.
Wallahi bulo ɗaya aka taɓa gidan nan, in na kulle mutum wallahi sai ya yi tsatsa.
Oho dai, Allah ya taimake ka, kai dai kawai mun samu tabbaci.
A dole a samu sana'a ko ba a dinga banga ba.
Ko kuma kai ka samu sana'a ba, gidan ma sai ka je ka yi maula an baka. Ku zo mu tafi.
Ko da aka baka gidan
Sarki. Waska da kari. Baran waya bai ba.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin. Zuke sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Zuke sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa karce mun wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
To, yanzu Aliyu, ba abin da zan ce ma sai in ce Allah ya maka albarka. Domin wayannan mutanen buƙatar su kawai su tozarta ni. Ba wai ainihin wai magana wani wai takardu ne ba, a'a, wani abu ne a ransu wanda kuma ina hasashensa. Amma kai kanka ba zan gaya ma ba sai hali ya yi. Amma na tabbatar buƙatar su kawai su tozarta ni.
Wallahi baba, ba komai insha Allah. In Allah ya da babu da ba za su taɓa nasara a kanka ba. Kuma ni abin da na fuskanta baba, gaba ɗaya duk wannan abubuwan kamar ana ƙulla shi ne saboda auren wannan yarinyar wallahi. To ni ina ganin baba, in dai babu damuwa, maimakon a zauna a yi ta wannan abin, inda matsala baba, a haƙura kawai da auren a ƙyale shi mana baba. Ba komai ni wallahi, in dai wannan ne baba, zan iya haƙura.
Ya isa. Tunda ka gane dama rufe maka da nake kenan. Magana aurenka ce ta jawo wannan. To amma kar ka ƙara gaya min zancen cewa wai za ka haƙura. Ba na buƙatar in kuma jin wannan kalma a bakinka. Allah ne ya yi maka, ba ni na yi ba. To don haka ka jira Allah kawai ya yi hukuncin da zai yi kawai. Amma ba dan su ba.
To baba.
Allah ya ma albarka.
Amin baba.
Na gode.
Ya aka yi haka? Ashe ba original aka ɗauke ba?
Wallahi yallaɓai, mun ɗauka da muka je ofis ɗin muka ɗauka original ɗin ne. Ashe ko photocopy ya aiki. Original ɗin ina tare da su a gida.
Shikenan, ya tsallake rijiya da baya. Amma ina so ya gane wani abu. In ya san wata bai san wata ba. Idan har bai amince da maganar auren nan ba, wallahi ba zai rabar ganin matsala ba. Yanzu aka fara.
Yallaɓai, a yi haƙuri.
Kaga, ba na so ina al'amura na kana bani haƙuri. Idan ka kuma za ga sakamako kai ba.
Za a kiyaye.
Wallahi baba, da na fuskanci abubuwan ne sun yawa, na rasa, ni ban taɓa ganin aure da ya zo da irin wannan ƙalubale ɗin haka duk a rana, kuma duk sai a ranar auren ba baba, shi yasa. Amma mu ne da komai sai yadda ka ce baba, duk abin da ka ce shine abin da za a yi.
To, Aliyu, kai yaro ne, yanzu ka fara rayuwa. Gaba ɗayan duniya dama Allah ya yo ta don ƙarya da gaskiya su yi kokawa. Kuma duk inda ka kalla ƙarya da gaskiya ce suke kokawa. To amma daga ƙarshe ƙarya za ta zama babu ita. Gaskiya ita ce take tabbata. Duk sanda ka samu kanka a kowane irin hali, idan wadata ce da kai akwai wasifa irin ta masu wadata. Idan ilimi ne da kai akwai masifa ta masu ilimi. Idan sarauta kake akwai masifa ta masu sarauta. In talaka ne ma kai akwai masifa irin ta talaka. Ba yadda za a yi a rayuwa ka sha, sai dai ka jure. Wannan jurewar kuma ita ake da buƙata. Ka zama namiji kawai, kar ka damu. Allah ya ma albarka.
Amin, na gode.
Kuma Allah ya wa auren nan albarka.
Amin, amin. Amin baba.
Na gode.
Na gode. Na gode.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Sai an jima.
Madalla.
Bara in je in karɓo kaya.
To.
Together.
Alhamdulillah.
Cikin kwana ɗaya, soyayya mini ɗaya, ya haɗiye ni gaba ɗaya, ya kiɗima mini zuciya. Na yi maka magiya, kar ka ƙi kar ka yi turjiya, mu tare cikin.
Ina ya saka wayan tashi ne?
Ko dai tafiyan nan da ya an samu matsala ne? Na san dai bai gani ba.
Na ƙara maka bayani inda wuri sai ka sani.
Hello? Billy.
Hello?
Billy.
Na'ima.
Anya za ki iya da wannan al'amarin kuwa?
Me ya faru ne? Ai na san yanzu ko mutuwa za a yi, Mabaruka ba za ta ƙara sauraron Haidar ba. Don abubuwan da na faɗa mata suna da yawa.
Sai yanzu na tabbatar da cewa ba za ki taɓa ki iya da wannan al'amarin ba. To bari ki ji in gaya miki. Yanzu haka maganar da ake yi, Haidar ya riga ya shawo kan Mabaruka. Kuma ta yafe masa. Bata yadda da zargin da ake masa akan abin da ya aikata ba.
Ki daina faɗa min, bana so.
To bari ki ji in faɗa miki. Kin fi kowa sanin zuciyar mu na mata, yadda muke da saurin yafiya idan abu ya faru, musamman kuma idan muna ƙaunar wannan abu. To a halin yanzu idan Mabaruka za ta kama Haidar red handed da laifin cin amana, wallahi tallahi tana iya yafe masa. Kuma babu wani dalili da zai sa ta fasa aurensa. Kin zauna kina wasa.
To ƙwara da kika faɗa min haka. Ki sa ido ki kallo, Na'ima.
To sai mun gani. Taɓija. Wallahi tallahi. Yau da a ce an tafi da baba a gidan nan. Da gidan su Mabaruka zan je, sai na cinna wa gidan nan wuta, kowa da kowa da ke cikin ta ya ƙone. Shegu matsiyata ƴaƴan abu. Zuba ni da ku wallahi. Yayana ne dai ba za a haƙura ba yau.
Hello? Yau kuna ji na? Zan tura maka adres ɗin gidansu. Kuna ganin sa kawai ku ƙaddamar masa.
To amma oga, baka tunanin idan aka gano kai ka sanya mu mutuncin gidanku za ya taɓa kuwa?
Ana magana ya za a yi mu kare abin ɗin, kana magana wani mutunci. Ai idan mun gama wannan abu mun ƙaddamar masa, daga baya sai mu zo mu dawo da mutuncin namu. Amma ana magana abin nan tsira da wannan, kana magana wani mutunci. Shi ne kawai. Yauwa, sai na ji ku.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba. Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi son ki, ba wanda ya kai ni son ki, ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallaki.
Yau giredi ina zuwa yanzu. Bari in je in dawo.
Ba matsala. Ango, ango.
Kar a raba ma a kwana ɗaya. Kar
Kai, ina Haidar yake?
Eh. Kai, su waye ku?
Kai, mu abokanansa ne.
Kai yanzu kai zaka kalle ni ka ce mun kai aboki?
Kai, jiya muka haɗu da shi muka zama abokanansa a jiya. Za ka gaya mana inda yake ne ko kuwa?
Eh, ai kuma jiya ya bani list ɗin abokanansa. Ya bani list ɗin abokanansa, don haka babu ɗaya daga cikin ku da ya samun a ciki.
Yanzu ba za ka faɗa mana inda yake ba?
Me yana?
To ka faɗa mana ina yake.
To.
Kai, za ka faɗa mana inda yake ne ko sai mun yaɓa ma ƙaddara?
A'a, ina me yayi zafi?
To ka faɗa mana inda yake ko mun yaɓe ka yanzu mu ci gaba da tafiya.
Kai, za ka gaya mana inda yake ne ko sai mun ja hanjinka?
Ranka ya daɗe, nan yi.
Nan yayi.
Nan yayi.
Ya daɗe da yin nan ɗin?
A'a, bai daɗe ba.
In muka yi nan ɗin dai za mu gan shi.
Tun yaushe?
Idan ba mu gan shi ba muka dawo ta nan kuma ba.
Hege wani baki da kai, wai na yi wannan da 'ya'yan hanjin kai.
Amma, na'am. Wallahi ni gaba ɗaya na gani dai da safen nan sai a hankali. To.
Assalamu alaikum.
Yau kuma.
Mama, ina kwana? Ina kwana, mama? Mama, ina kwana?
Ikon Allah. To, mama. Sai na ji kamar ana gaishe ki.
To an ce miki kurma ce ni ko dutse ce ni?
Ina ci ai. Ke yanzu a tsammanin ki akwai wata macijiya da za ta taso takanar ta Kano ta zo gidana ta ce za ta cutar min da ɗana na ciki na, abin alfahari na, sannan kuma ni in farin ciki da ita? Ke macijiya ce mai dafi wadda kike so ki zo ki sari ɗana ba tare da ya sani ba, sannan ki yi masa mummunan lahani. To ƙarya kike yi wallahi. Wallahi ƙarya kike yi. Buɗe idon ki kalle ni. Ƙarya kike yi.
Wannan shi ake kira da green snake in the green grass, wato macijin sari kanoƙe. Amma ni abin da yake damuna shine tun da nake ban taɓa ganin inda kaza take bikon zakara ba sai akan ki.
Kin ga Na'ima, dan kwantar da hankalinki. Ai baki san me ya kawo ta ba. Mabaruka, me ya kawo ki gidan nan? Kin mance wulakanci da rashin mutuncin da ƴan uwanki suka yi min? Wai na je gidan aka ɓoye ki, wa aka ce ba kya nan? Ni Baraka na je gidan ku aka ce min ba kya nan. Sannan kika zo kika lallabo, sannan kika ɗauko ƴan kafofi kika taho. Ai na ɗauka ba zan ganki ba sai bayan aure.
Mama, dama na zo in baki haƙuri ne akan abin da ya faru da ku da su Anta Hassana. Gaba ɗaya abin da suka yi ba su kyauta ba, don Allah mama ku yi haƙuri. Kuma sannan na zo ne in tambayi ko Haidar lafiya? Ina ta kiran shi a waya bai ɗauka ba, kuma na ga ba mu daɗe da rabuwa ba amma sai kiran shi nake bai ɗauka ba, ko lafiya?
Kwana ɗaya.
Yawan kiran da nake ta masa a waya bai ɗauka ba, shi yasa na zo in ji ko lafiya. Kuma sannan akwai wata magana da nake so in yi ni da shi.
Kin dai ji mama, ga amsar ki ta fito. Dama can ba haƙuri ta zo ta baki ba, Haidar ta zo nema. To ki zo ki ɗauke shi, gashi a tsakiyar mu.
Ai ni matsala da ku ta riga ta ƙare. Kuma ko in ce ke ce babban matsala. Ke da kika liƙe kika manne wa ɗana kika sai shi.
Rufe mana baki. Sakar munafuka. Mayya. Wallahi kurwan yayana kur. Kin lashe mai zuciya ko? Kina ganin kin yi nasara, to babu inda kika yi nasara kika je. Kuma wallahi wallahi duk kulle kullen kuma baruka shirin ku sai ya dawo kanku. Babu abin da zai samu da yaya Haidar.
Cikin kwana ɗaya, soyayya mini ɗaya.
Ai mun samu labarin cewa Alhaji Adnan ɗan uwanku ne. Shine saboda mun je gidanku kuka zo kuka zugo shi dan ya zo ya ci mana mutunci. To wannan ma da yayi daidai, shi zai sa mu gane kalar ku ko ku suwaye guntaye.
A daina sani ɗari ɗari,
Kuma barin gaya miki, in dai ni na haifi Haidar a cikin nan nawa, billahi lazi ke da ki ji daɗin sa har abada. Ni na gaya miki wannan.
Kunnuwana sun yi tauri, sun yi tauri, ban biɗar a bani ƙari, a bani ƙari kai ka zangare ni jari, jari, jari na. Barin ka kwana ɗaya, daidai yake da wata ɗaya.
Ya hatu, ya me aka yi?
Kamar kwankwasa ƙofa ake ko?
Eh, na ji kamar kwankwasa.
So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yi ban kwana. So na da faɗi, yana da daɗi, yana da girma, yakan saka makauɗi. Wani bai da daɗi, mai cire nishaɗi, bai da
Ya ake ciki ne? Kuna nan kuna ta jira ne? Sorry fa ka ce tuntuna kun zo.
Wai me yake faruwa ne ango? Tun ɗazu muke ta kiran wayar ka baka ɗauka.
Wallahi ni kaɗai na san bala'in da nake ciki a ranar nan wallahi. Kawai inda ka san ranar nan ta zo min da wani abu wanda ban taɓa tunani ba wallahi.
To Haidar, me yake faruwa? Faɗa mana.
Hai. Wallahi faru kuma abin da bai faru ba.
Inna lillahi.
Masifa ce daga kan gidan su amarya Mabaruka, daga kan babarta, kan baban, kan wata yatta yan wahala, zuwa kan gidanmu, zuwa kan wani koɗaɗɗe haka kawai ya bayyana. Kawai yake nema ta dole sai ya cilla ni a masifa. Hai.
Wai kar dai ka ce mun fatan da kai ɗazu shi ma wani sabon wani issue ne ya taso.
Wallahi tallahi bala'in har ya wuce hankali. Ni kaɗai na ni ban taɓa ganin ma aure irin haka ba. Wallahi masifar da na shiga a ranar ɗaurin auren nan nawa, wallahi sau takwas ana fasa ɗaurin aure. Sau takwas a iya yau, kuma alamu ya nuna in ba a isa ba sai an fasa ɗaurin auren nan sau 10 sha
A insha Allah, in Allah ya yarda daga wannan.
To Buni buni uwar ta ce ta fasa, buni buni ita ma yan wahala ta ce ta fasa, buni buni can abu abin yayi yawa, yayi yawa.
Hakuri za ka yi Saboda ɗaga hankalinka ba shi da amfani.
Haidar.
Yau ne ranar ɗaurin aurenka, idan ka je ka ɗaga hankalinka sai ka zo ka ga kayi a ranar farin ciki kuma ka zo ka yi shi a cikin wani mood na daban.
Abin yayi masifa da yawa. Allah Allah nake a gama ɗaurin auren nan. Wai ina kayan Abdul?
Eh, ga su can suna cikin drawer na ajiye masu.
Amma dai sun gogu.
Eh, sun gogu sosai. Ko in ɗauko ma ne ka gani?
A no, in dai ka yarda da ku, ka san dai ranar ɗaurin auren mutum shine ranar da ya kamata a ce abu koyaushe kyau. Sai ranar ɗaurin auren ka kayi fes, kayi kyau.
Ango, ango, ai za ka yi kyau. Dole ango ne fa kai. Haba.
Wannan angon ne dan uwar. Ni kaɗai na san wahalar da nake sha.
Zai wuce. Zai wuce. Nasara.
Wai Abubakar, wai kai ma ranar ɗaurin auren ka ka sha wannan wahalar kuwa?
A'a, ni lafiya lau aka ɗaura aure na. Sai dai ka san shi kowane irin aure yakan zo da irin nashi kalan ƙalubalen, kai naka ne zo a haka.
Kai, share ni na ya zo da kull da lukutayen masifa na rantse da
Nasara ne fa. Bayan wuya sai daɗi.
Wallahi nasarar mai wahala ce.
To amma fa Abubakar, ni fa kar ku zo ku tsorata mu. Dan na fara jin tsoro. Mu da ba mu ɗauko shiri ba mu ce mun fasa ba za mu yi ba.
Kar wani ka ɗaga hankalinka da Allah. Kowa da irin kalan matsalarsa na faɗa maka. Baka da wani problem, za ka auren ka lafiya ƙalau.
Allah Abubakar. To shi ke na kwantar da hankalin nawa.
Kai? Miss call 13 Mabaruka.
To Allah sa dai lafiya.
Shi ne dai. Hassan na ga kiran yarinyar nan yau gaba ɗaya hankalin na tashi yake.
Tsakata mu ji.
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you.
Kaga ta ƙi shiga. La ta ƙi shiga.
So baya uzuri wai ko dan gyara kalamai na.
Kar dai a ce Mabarukan ce.
Ba ita bace, wannan wahalalliyar yarinya ce Na'ima.
Na'ima?
Wallahi na ga kiran yarinyar nan ko kuka mai mara ce.
Jama'a fa reza take ƙara
Kai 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 kai, ni ban taɓa ganin mai bakin bala'i irin wannan yarinyar ba. Na rantse da Allah inda ka san yau.
Haidar, Haidar.
To Allah sa dai lafiya.
Daga daga dai ka ji me yake tafiya.
Hello?
Umma mu ta ce duk abin da kake ka bari ka zo gida, tana neman ka.
Lafiya ne ko?
A ko ma menene, in ka zo ai sai ka ji ka tambaye ta.
Dan Allah in dai ba damuwa bace, ina dan nesa da abokanai na, ki ce mata an jima in dai ba wani abu ba ne. Ha, ni na ce ki ce da Allah da ke kaji ai matsalar ki. Ta nan zuwa da Allah.
Ba dai wani abu ne ya faru ba ko?
Allah wannan yarinya ce kaje ta ce da babu wai ba za ta zo ba kenan. Hai. Ha, wahalar yarinya, ni gaba ɗaya tun da nake ban taɓa ganin, ni wallahi ban taɓa ganin bala'i iya irin wannan yarinyar ba. Komai za ta faɗa inda ka san ba ita ba ta taɓa faɗa alkhairi ba inda ka san sheɗaniya.
Wai shin kan na'i wannan ba uwar kuɗi uban kuɗi da ita ba?
Kuma ta ce uwa ɗaya uba ɗaya a zahiri.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗaya, daga ranar zuwa ya kwana ɗaya, ba zan iya sakin.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Salamu alaikum.
Wannan karkaka da ni. Ubangiji ya rabbal alamin, Allah ya maka albarka.
Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jikana ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da ni.
Albishirinka da fura tana nan na dama maka, kuma na yanka zabuwa katuwa.
Magana ta Ina zuwa.
Yawwa.
Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ayi na ma ƙara so ƙauyen mu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna.
Menene?
Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki. Kuma ba data a wayata, ta ƙare tun a mota.
Yo, albishirinka.
Goro.
In dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Au. Wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
Ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salama na bibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan, sai aka ce mun kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Amisop ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisop.
Kawai ka shiga ka sauƙi.
Amisop application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa, mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate!
Vibrate!
I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk!
Talk. Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one.
Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Swap. Doro Swap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garabasa. Kada ku sake a baku labari.
To ni yanzu ta ina ma zan shawo kan wannan al'amarin?
Doro Swap ba mu da na biyu.
Amma fa na yi mamaki yadda aka yi Haidar ya shawo kan wannan yarinyar cikin sauƙi a wannan lokacin. Kai, gaskiya abin yana bani mamaki. To yanzu ya ma ni zan yi? Lallai Haidar ya laƙanci yaudara da sanin kallagon mata. Abin yana ban mamaki yadda wai har ya shawo kan wannan munafukar yarinyar a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Cabija.
A daina sani ɗari-ɗari, ɗari-ɗari kan ka bani bari-bari.
Yawwa Hajiya. Kin ga wannan? Ya faɗa min ya ce na musamman ne. Idan aka yi kuskure kaɗan to komai ya lalace, komai ya watse.
To Allah isa dai ba ita yarinya za a yi ba, dan kin san zai yi wahala. Amma idan Haidar ne, kin ga wannan shi ɗana ne, ban yau komai lokacin da na ga.
Kai Hajiya. Ya kika tana numfashi na? Me kike ci ne na baka na zuba? Ki bari in game miki bayani.
To ina jin ki.
Wannan ya ce duk yadda za a yi a zuba masa abinci ko a shayi, ke duk wani ma abu na sha ya zama na an zuba masa wannan abu a ciki.
To ba dai abinci ba dai tuwo ba zai gane, sai dai shayi.
Sai a dafa mai da shi ba? Eh. Kuma kin san abin da ya ce, idan har Allah ya sa Allah ya baki iko ya sha wannan abin ya shiga jikinsa, ya shiga cikin jininsa, sai ya ji duk duniya ba abin da ya tsana irin auren nan. Wallahi sai ya tsana auren.
Alhamdulillah, ina gode miki da bari kin ga maza in ji in haɗa mai in zuba masa, dan na san ko karya bai ba.
Yanzu nan na bashi da babansa a ƙofar gida, na ƙofar gida.
To bari To bari in tashi.
Tun na baro su.
Kan ka bani bari-bari, bari-bari zana zo ga kai da sauri, sauri sauri kai nake ta buri. Kunnuwa na sun yi tauri, sun yi tauri ban bai ɗara wani ƙari, a wani ƙari kai ka zangare ni jari, jari, jari na.
Ke tambaɗaɗɗiya watsatsiya wadda bata san ciwon kanta ba. To bari ki ji in faɗa miki, matuƙar kika auri Haidar ba za ki taɓa jin daɗi a cikin rayuwarki ba, sai na addabe ki, sai na sanya ki cikin masifa da bala'in da baki taɓa tsammani ba. Sannan kuma na yanke shawarar zan kawo miki ɗan wanda za ki aura, dan na gaji da riƙe shi. Tunda kin ga yanzu za ki zama matarsa, sai ki fara riƙe duk wata ƙazanta tasa.
Wace ce ke?
Sanin wace ce ni babu abin da zai amfanar da ke, amma dai ki sani cewa ba zan taɓa rabuwa da ke ba, don ina ɗaya daga cikin matan da ba za su taɓa yafewa Haidar ba, sai na ƙuntata masa, ke ma sai na ƙuntata miki.
Shi ya miki laifi ba ni ba, to me kuma za ki sani a cikin al'amarin ku?
Laifinki shine raɓar abin da nake so.
Amma.
A yau ɗin nan za ta faru ta ƙare, magana ta watse, kowa ma ya kama gabansa. An gama.
Kar ku sake ku ɗaga mata ƙafa. Duk yadda za a yi ku takura mata, ku ƙuntata wa rayuwarta, sai ta ji gaba ɗaya duniyan nan ma ya ishe ta.
Kawai shine abin da nake so, ba ta ce da ni za ta yi ba, shege ka fasa da
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Haka kika ce Umma tana nema na.
Mm, tana neman ka.
Me ya faru?
Ban san me ya faru.
Kika ce kuma tana kira na.
Cewa ta yi kawai in kira ka.
Ha? Na kwana? Lafiya ƙalau. Ina gajiya. An ce kina nema na ne da kan sai ba za a zo ji.
To, na san dai yanzu dai kana can kana gararan ba wani ne baka wani abinci ba, dan baka ci abinci ba gashi nan. Ka samu ka sha.
To ai ni Umma magani shayin ne tsura ba madara. Ni zan sha shayi ma ba madara.
To Aliyu sai da madara. To bari da yanzu fara sha dai, barin ɗebo maka, barin ɗauko maka madara. Ka fa sha fa kafin ɗauko ma madara.
Cikina ya ƙarasa ƙullewa.
Ka sha mana.
A sai na sa madara ne gaskiya ba zan sha shayi ba madara.
Ka zuba ka sha, ka zuba duka ka sha.
Shayi ba madara ba zai yi ba.
Ok, to ka tabbatar da ka sha fa.
A dole ma yanzu nan ai dama rashin madarar ne yasa. Amma tunda da akwai madara kika ce mai
A sha da.
Sai kallo na take ki.
To tsaman madara.
An ƙi a baki.
Mabaruka, bari na faɗa miki wani abu, Haidar ba zai taɓa barin bariki ba kamar yadda kike tunani wai dan zai aure ki. Namiji ne shi fa, sai abin da kika gani kawai matuƙar kika yarda kika aure shi.
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you.
Mabaruka, don mayaudari, ni mayaudari ne a baya. Ta abin da aka gaggaya miki a kaina, babu abin da nake kokwanton aikatuwarsa ko na aikata shi a baya. Mabaruka, don mayaudari, ni mayaudari ne a baya. Mabaruka, don mayaudari, ni mayaudari ne a baya.
Kin ji wata kalan masifa kuma. Ko ina baba ya samu kuɗin da ya sai gidan nan oho.
Ai ko ma menene, bari in gaya miki. Mabaruka ce kaɗai zan tsire ta sai ta gaya min yadda aka yi samu kuɗi ya siyi wannan gida. Wato ko ya ma san ma muna cikin karɓan gashi, yana da kuɗi a cikin kugunsa amma ya makale. Wato shi yasa wasu matan suke roƙon Allah ya kashe majazinsu domin su gaji dukiya.
Wallahi ni kwata-kwata ban ji daɗin wannan al'amarin ba. Saboda wannan hanya ita ce za ta zama mana hanya mai sauƙi wurin fasa auren nan.
Har yanzu da saura, ina mai tabbatar miki ko zai rage saura sakan ɗaya a ɗaura auren nan, wallahi sai na hana.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Wallahi wani abu sai uwa. Kin ji na har na dawo cikin hayyaci na, wallahi tun safe ban karya ba, ina ta fama da kaina sai yawo nake da wannan.
Ba dai kai kana can kai ka kawo a dangin matarka ba, ba wanda ya kula da kai ya baka wannan dan abun ma da ka ci baka ci ba, ba wanda ya sani.
Umma, ango ne fa.
Yo ango din ango gudai.
Ki daina ma ango haka.
Mama, dan Allah dan Allah, ni duk abin ni na fi so da abin da ake, ki daina sa, ki daina haɗuwa da waɗancan mutanen. Wai mutanen da ke kin fi ƙarfin su ma ki ba fa so yanki ba ne mama. Ki daina maganar su. Ki daina maganar su, ni mabarukan ce kawai take gaba na wallahi.
Kin ji?
Wallahi ita kaɗai ce kawai.
Waya na ga har yanzu dai abin har yanzu shiru, amma dai in bari mana ya ɗan jika zuwa jima'a in gani.
Allah ya sa an haɗu da munafukai.
Ango, ango, ango.
Za ki ga ango Allah munafuka.
Yaya sai walƙiya take.
Dan alamun mai kike.
Okay.
Na'ima, ga wasu hotuna nan na tura miki. Kamar yadda kika yi ɗazu, don Allah don Annabi, ki samu ki ɗauka wayan Haidar ko ma ta halin ƙaƙa ne don Allah. Ki tura mata wa'annan hotunan. Na sani ko da zuciyar ƙarfe ne da ita, wallahi ta ga wa'annan hotunan, dole zuciyarta sai ya buga. Don Allah ki samu ki tura mata, kin ji? Ina sauraron ki. Sannan kuma akwai wani shirin da nake yi. Ita da kanta Mabaruka za ta ce ta fasa auren Haidar. Kin ga daga sannan? Haidar ya riga ya zama mallaki na.